An kai maka amarya, kafin ku yi komai, ku yi sallah raka'a biyu. Wannan sallah tana sa mu auren albarka, tana kara auren daga lalacewa da rugujewa. Domin wani ne ya aure, ya samu Abdullahi dan Mas'ud, ya ce, "Na yi aure, me ya kamata?" Ya ce, "Ku je ku yi sallah raka'a biyu, Allah zai dawwamar da ƙauna a tsakaninku." Na biyu, sai ka ɗora hannu a kanta kai addu'a. Ka ce, "As'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi." Na uku, in za ku yi mu'amala aure, sai ku yi addu'a. Ka ce, "Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqatana." Wannan addu'a idan an yi ta, duk ɗan da aka samu, wallahi ba zai rabu da Allah ba, ba zai rabu da musulunci ba. Ko ina ya shiga a duniya, sai ya fito da addininsa da imaninsa. Dan annabi ya ce, taɓa nasara zai ɗin ba. Aka yi mu'amala aure, Allah ya kaddara samun ba zai cutu ba. Sai kuma a ci nama sosai, a yi walima. Sannan duk wanda ya halarci gurin ya ce ma ango, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma ala khairin ko fi khairin." Ya musu wannan addu'a, saboda wanda suka zo suka ci nama, wani ya shekara bai ci nama, wani ya yi wata bai ci nama ba, ya ji daɗin nama, ya yi addu'an Allah amshi addu'a su, auren nan ba zai lalace ba har abada. To daga nan an gama, an sallami kowa. To sai kuma a kira miji a zaunar da shi. Matan nan da ka auro, akwai abubuwa guda 10 da suka hau kanka. Ke ko mijin nan da kika aura, akwai abu biyar da ya hau kanki. Ɗauko takarda da littafi ki rubuta, kai ma rubuta naka. A dinga yawan koma ba ana duba a ga a ina problem ya shigo. Kai da ka aure ta, koyar da ita addini da ilmantar da ita yana wuyanka. Don za ta yi karatun addini, kai ne. In za ta yi na zamani, kai ne. Kai za ka kula da tabbatar tana yin karatun, ta samu ilimi. Na biyu, ciyarwa, kai ne za ka ci da ita. Na uku, kai za ka ba ta gurin zama. Na huɗu, kai ne za ka siyo mata kayan kwalliya. Na biyar, kai za ka siyo mata abin da za ta tsafta da shi na sabulun wanka da sabulun wanki da makilin na goge baki da goge kaushi, duk kai za ka kawo. Mutanenmu. Sannan kai ne za ka kula da lafiyarta. In ba ta da lafiya, asibiti da za ta je, kai za ka ɗauki nauyin zuwa asibitin da kuɗin magani da kati da kwanciya da komai yana wuyanka. Dan kai kace za ka iya, ba za ka iya ba, ka shago ka je ka kwana a can. Sannan mutunta ta, ka mutunta ta yana wuyanka. Ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta, ka darajta ta, ka darajta iyayenta, kuma ka ba ta lokacin aure, kuma ka ba ta haƙƙinta na kwanciyar aure. Sannan ka biyar da abu guda huɗu da za su yi maintaining ɗin ƙaunar da ke tsakaninku. Shine duk sanda ta aje maka ko da ruwa ne, ka ce shukran. Ko da ta maka abinci, abincin nan bai maka daɗi ba saboda magi yawa ko gishiri yawa ko bai ji ba, ka ce, "Kai, ai kin iya abinci. Samun mace irin ki da ta iya abinci yana da wahala. In ban da aiki ya muke wa hotel za mu buɗe saboda iya abincinki, saboda ƙwarewarki." Ka ziga ta, ka ziga abincin, kai mata godiya. Sannan ka bata lokacin da za ku dinga hira, kana jin damuwarta, kana jin tunaninta, kana jin da ta sa gaba. Sannan kuma in ka mata ba daidai ba, ka ce, "Allah ya baki haƙuri. Sorry madam, wannan abu ba zai ƙara faruwa ba." Now ka ba ta haƙuri.
To in kai mace wannan, akwai rigimar da na yi ƙoƙarin a wata jiha sai.